Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa kwamitin da gwamnatin ƙasar Nijar ta kafa domin yin nazari da ɗaukar matakan agaji da abinci a cikin gaggawa ya yi zaman taron sa a ranar yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou. Taron wanda aka yi a fadar Prime Minister ya ba mambobin wannan kwamitin damar yin bita akan ire-iren ayyukan da gwamnatin ta ɗora masa yayi tun daga ranar 15 ga watan Nuwamban da ya gabata har ya zuwa ranar 15 ga watan Maris. Ɗaya daga cikin muhimman matakan da taron ya ɗauka a ranar ta yau shine soma sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan daga mako mai zuwa idan Allah yarda. Zulha Gambo ta halarci wannan taro, ga kuma ƙarin bayani da ta haɗa mana.
A fuskar rumbun tsimi na ƙasa na OPVN, a jimilce ton 80,000 ne gwamnatin Nijar ta yi tanadi domin tunkarar matsalar ƙarancin abinci da wasu yankuna na ƙasa ke fuskanta sakamakon rashin kyan damanar bana. Daga cikinsu akwai adadin da za a sayar ma talakawa a farashi mai rahusa da kuma wanda za a raba musu kyauta. Tsarin gaba ɗaya za a soma shi ne a ranakun Alhamis 17 da Juma'a 18 ga wannan watan da muke ciki. Wannan shine abin da aka tsaida a wannan taro na kwamitin yaƙi da ƙarancin abinci. Ministan kula da harkokin al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara yana ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamitin, ya yi mana ƙarin bayani akan tsarin da suka yi daki-daki.
Shi dai wannan aikin ya ƙumshi kamar rarraba abinci. Duk inda an ka samu wannan matsala, duk inda an ka samu ƙarancin abinci, game da inda an ka samu ƙarancin abincin nan, kun san ana iya fuskanta abin da ake ce ma tamuwa. Tamuwa ga mata masu ciki, ga mata ma waɗanda ba su da juna biyu, ga yara. To waɗannan an ɗauki matakai, tunda in ka ɗauki fannin kiwon lahiya, gwamnati ya hidda kuɗi tun kakin a zo wannan wurin, an hidda kuɗi na a yi tanadin abincin da ake ba yara, wanda in yaro ya zo likita ana ganin da alamar tamuwa, akwai abubuwan da ake bashi. In mace na da juna biyu ta zo likita, akwai abubuwan da ake bata. Wannan gwamnati deja ya sai su. Kuma akwai tallahin UNICEF da PAM da sun ka kama sun ka sai kingin. In kun ka ɗauka a jimilce, shi dai wanga abun ya ƙumshi kamar tanadin abinci, abinci daban-daban wanda ake ba yara, wanda ake ba mayya. Kuma ya ƙumshi kama cimaka ta bisashe, cimaka ta bisashe, a samu wannan abincin da rahusa, kuma a samu waɗanda ba su da ƙarfi a ba su shi.
Bisa ga tsarin da aka yi, za a fara rabon a jihohin da suka fi matsuwa kamar Tilaberi, Difa, Tawa, Maraɗi, inda bayan matsalolin ta'addanci da ke damunsu ga kuma rashin kyan damana. A faɗar ministan kasuwanci Alkache Alhada ya ce, da zarar an soma wannan rabo, farashin cimaka da ya tashi a yanzu to zai sauka a kasuwannin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan ita ma wata dabara ce ta rage ma 'yan ƙasa kaihin tsadar rayuwa.
Ƙasar Luxembourg ta amince ta ba ƙasar Nijar tsabar kuɗi sama da miliyar 100 na sefa domin gudanar da ayyukan ƙaruwar al'umma na birni da na karkara. Yarjejeniyar wadda aka sa hannu a kanta a ranar jiya nan birnin Yamai tsakanin ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar Hassoumi Massaoudou da kuma takwaransa na ƙasar Luxembourg Franz Fayot. Ita dai wannan yarjejeniya mai matuƙar muhimmanci ce, ga kuma ƙarin bayanin da abokin aikin mu Bizu Bakar ya haɗa mana.
A faɗar ministan ƙasa, ministan harkokin wajen Nijar Hassoumi Massaoudou, sa hannu akan wannan yarjejeniya babbar shaida ce da ke ƙara tabbatar da sakamakon alherin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya kalato ma al'ummar Nijar a sakamakon ziyarar aikin da ya kai a ƙasar ta Luxembourg a watan Mayun bara na shekara ta 2021. Hassoumi Massaoudou ya ce wannan hulɗa ta alheri ta tsakanin ƙasar Luxembourg da kuma ƙasar mu Nijar ta wanzu ne a cikin faɗika tashin da gwamnatin Nijar ke yi a kowane lokaci wajen kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa, hasali ma wajen samar musu da ruwan sha wadatattu masu tsafta da kyautata yanayin karatun boko da makarantun horon aikin hannu da sana'a da bunƙasa ayyukan noma da ƙoshin lahiyar al'umma da dai sauransu. Ministan ya ce gwamnatocin ƙasashen guda biyu suna zartar da wannan kyakkyawar hulɗa ne a ƙarƙashin tsari na musamman da suka girka mai suna PIC, wanda ke cikin ajinsa na huɗu a halin yanzu. Kuma a wannan karo ne, in ji ministan, ƙasar ta Luxembourg Ta keɓe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe waɗanda bata taɓa taimaka ma wata ƙasa abokiyar hulɗarta a duniya da makamantansu ba, sai a wannan karon da ta zuba ma ƙasar mu Nijar waɗannan kuɗaɗen domin zartar da ayyuka na ƙaruwar al'umma a birni da kuma karkara. Kimanin miliyar 100 ne da 'yan kai na tsabar kuɗin sefa za a zubawa cikin ayyukan furoje daban-daban irin su furoje Padif, furoje mai kula da bunƙasa hada-hadar kuɗi da masana'antu irin na matasa da ɗiya mata wajen buɗe musu hanyoyin samun jari a cikin sauƙi, da kuma furoje Fizan da ke aiki a cikin sha'anin yaƙi da ƙarancin abinci da kuma buɗa ma talakawa hanyoyin wadata. Franz Fayot, ministan ƙasar ta Luxembourg mai kula da kyakkyawar hulɗa da tawahi, ya sha alwashin cewa zai ƙara faɗaɗa ayyukan wannan hulɗa a wasu fannoni da za su yi tasiri wajen jin daɗin rayuwar 'yan ƙasar Nijar da ma ƙasar ta Luxembourg a nan gaba.
Ma'aikatan nan mai kula da tsare-tsaren mayya-mayyan tarurruka na ƙasa da ƙasa, ANEC, ta kira wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai, taron da ya haɗa sakatarorin ma'aikatun ministoci. Musamman ma'aikatar ta ANEC ta kira su ne domin tattaunawa da su, ta yi musu bayani akan ire-iren ayyukan da take yi, sannan kuma ta sanar da su mayya-mayyan manufofin da ake son cimma da kyakkyawar hulɗar da ya kasance ana son a samu tsakanin ita ma'aikatar ta ANEC da kuma ma'aikatun ministocin gwamnatin ƙasar nan. Nana Zainabu Amadu ta halarci wannan taro, ga kuma ƙarin bayanin ta haɗa mana.
A bisa umarnin gwamnati ne hukumar cin moriyar manyan tarurruka ta ƙasar Nijar cewa da ANEC ta kira wannan taro da ya haɗa manya-manyan sakatarorin ofishin ministoci daban-daban domin yi musu bayani akan manufofinta tare da bayyana kanta don 'yan ƙasa su santa, ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu su ma su santa akan wani irin aiki take yi, sannan wani amfani ta kawo ƙasar Nijar. Madan Halima Hamza Mallam, directrice ko mu ce jagorar kula da tsara manyan tarurruka ta hukumar ta ANEC, ta yi mana ƙarin haske.
Cikin duk abin da ake samu, haraka ce muke yi tare da privé, ba État ba ne kaɗai, ba ministère kaɗai ba, ko institution de la République kaɗai, tare da privé ne. Privé ɗin nan ko daga manyan privé har ƙananan privé duk suna samu, tunda in ce muku ko masu yin takalmin balka ko masu yin wani pochette, su ma suna samun rabonsu, tunda in participants suka zo suna zuwa su sayi 'yan kaya. Kenan mu Nigeria wata rana muna saye ne an mun samu baki, amma su baki in suka zo su ma saye suke yi. To kenan daga nan wajen artisanat kun ga an samu. In wajen culture ne, nan ne muke buɗo troupe. In dîner aka yi sai mu buɗo su mu ce su zo su yi animer. Wannan animation da ake yi su ma ana ba su abin da za su yi sa su yi aiki. Yanzu mu zo ga manyan privé. An aka ce maka hotel, duk mutanen da za su zawa daga étranger dukansu kaf cikin otal suke zama. Wanda ba su zama cikin otal watakila ambassade ɗin suke da ɗakuna ta sa su. Mai mahi yawancin su in ce 80 ko 90% duka cikin otal ne. Kuma biya za a yi. In gwamnati ya ɗauki responsabilité biyan, in ya samu kama chef d'État ko kuma ministrori kingin nan su ke biya da kansu. Kenan otal sun yi. Yanzu duk biyan da za a yi, duk abin da za ka sai da TVA cikin shi, ko mun karamta shi ko mun girman shi da TVA. Ita wannan TVA a lalace ita kadai tana kawo ma ƙasa kuɗi, tunda ko mu nan bisa kan haka nan ne ake. Kenan vraiment akwai unhwani ƙwarai.
Bisa ga dukkan alamu, sakatarorin ofishin ministocin sun gamsu da wannan bayanin kuma sun ce za su kawo tasu gudunmuwa. Babban sakataren ofishin ministan kiwon lahiya Dr. Abashe Ranau ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Mu da yake mu ne ke kan ministoci a wajen aiki na masu hannu, muka ce mana mu kula da wannan. Duk in akwai wani taro wanda zai zauwa a cikin ƙasa wanda baƙi ne za su zauwa, ya kamata mu yi hulɗa da wannan ƙungiya wadda gwamnati ta aza, don saboda a yi tsari yanda kowa ya zo ƙasarmu ya san da lalle an yi tsari wanda taro wanda suka zo za su ji daɗin shi, za su koma kuma ƙasarmu za ta ci unhwanin, za ta ci riba shi. Don saboda wannan taro da muka zo yau, so muke yi mu kama mu ita wannan ƙungiya ta yi aikinta da kyau, mu samu ka a samu kuskure, don saboda duk aka yi taro, babban taro wanda yake tara ƙasashe da yawa, in ba a tantance ba sai gani an samu kuskure. Kuma shi duk wanda ya zo taro In ya koma da mugun kallo ƙasar ku kenan ba zai dawo ba.
Duk da cewa a shekarun da suka gabata bullar cutar COVID-19 ta mai da komi baya a wajen tsara tarurruka, hukumar ta ANEC ba ta yi ƙasa a gwiwa ba duk da umarnin da suka bi na ganin cewa an kiyaye kamuwa da wannan cuta ko yaduwarta, amma ba su fasa shirya wasu tarurruka ba wanda kuma ƙasar Nijar ta ci moriyarsa. Hukumar ta ANEC na fatan cin nasara da kashi 90 cikin 100 a wannan shekara ta 2022 na wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kyautata jin daɗin rayuwar abokanin hulɗa.
Shugaban ƙasar Swiss Ignazio Cassis ya kammala ziyara da ya kawo a cikin ƙasar Nijar domin ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Jihar Agadez ce mataki na ƙarshe inda ya kai ziyara a ranar jiya, biyo bayan irin wadda ya kai a Maraɗi a ranar shekaran jiya. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoton domin ƙarin bayani.
A filin jirgin International Mano Dayak na Agadas, bayan jama'an tsaro sun mishi garsisi, sai 'yan wasan kaɗin biyano da na turmi tande suka mishi lale marhaban da zuwa. A cikin kalandar ziyararsa ya soma da cibiyar nakasassu ta guragu ta yankin Agadas. Cibiya ce da aka kafa albarkacin ban hannu CICR, wadda take kawo nata ɗauki a wajen wato gajiyayyu balantana guragu, ɗauko daga ababen hawa, kayan aiki da wasu robobi masu ba guragu damar su tafiya ta kafa da cewa protest, da kuma ba da hannu ga aika masu janyo musu 'yan kudade na biyan muradunsu. A ziyara ta biyu a cibiyar ƙasa da ƙasa ta bakin haure da cewa OIM, shugaban tarayyar ƙasar Swiss ya ziyarci Centre de Transit, da cibiya ce da ke karɓar matafiya na wani ɗan lokaci da aka kafa a shekarar 2014. A cikinta bakin haure na amfana da cimaka wadatatta da kuma magunguna na likita, hatta da lahiyar kwakwalwarsu da tarbiyya, domin dai su dawo gidajen nasu na ainihi a cikin ƙoshin lahiya ga masu bukatan haka. A wani wajen kuma shugaban tarayyar ƙasar Swiss ya yi zaman taro na yin hirarraki tare da ma'aikatan yankin Agadas game da halartar ministan cikin gida, abin da ya ba gwamnan jihar Agadas damar ya bayyana ire-iren ayyukan da hulɗar ƙasar Swiss da ta Niger suka yi a nan yankin Agadas. Bayan haka sai tawagar shugaban tarayyar ƙasar Swiss suka kai ziyarar ban girma a can fadar mai martaba sarkin Abzin, inda mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya musu lale marhaban da zuwa a cikin yanayi na kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Ya samu tarihin masarautar ta Abzin da babban masallacin Juma'a na garin Agadas mai sunan Emiskini da ya samu damar hawan shi. A lokacin da yake ba da amsa ga 'yan jarida bayan ya zo ƙarshen rangadansa na aiki a nan Agadas, shugaban tarayyar ƙasar Swiss ya ce yana mai jin daɗi da gamsuwa a game da waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya gudanar, suka ba shi damar ya ga irin arzuka na tarihi da Agadas take kwashe da su. Agadas gari mai tarihi, abin da ya ba shi shawa kuma shine hawan babban masallacin Juma'a a Miskini, inda a saman shi ya ga shimfiɗar wannan gari na Agadas mai daraja, abin da ya ce a cikin mota ba za shi yiwa ba. Ya ce yana mai jin daɗi da alfahari akan wannan ziyara da ta kawo shi Agadas, gari mai tarihi.
Ministan da ke kula da ayyukan gine-gine Muktar Gado Sabo ya isa jihar Maradi dangane da wata ziyara aiki. Kamin Maraɗin a ranar jiya yana cikin jihar Tawa ne, inda ya yi waɗansu ziyarce-ziyarce a wurare da dama inda ake gudanar da ayyukan gyare-gyaren hanyoyi. Abdurrahman Isaka ya aiko da wannan rahoton domin ƙarin bayani daga can Tawa.
Tare da rakiyar babban magatakarda da hukumomi na bariki sahun gaba, gwamnan jihar Tawa Isa Musa da manyan kusoshin ma'aikata daban-daban masu haɗa a na ofishin ministan nashi. Ministan gine-gine manyan hanyoyi na ƙasar nan tamu Moktar Gado Sabo sun kasance a hanyoyin Yayya Dangona mai tsawon kilomita 67 domin gani da ido yadda aikin yake tahiya. Aiki dai yana tahiya daidai yadda ake son shi kamar yadda an ka shaida ma minista. Ayyukan da ƙungiyar nan ta AGBTP ta ɗauki nauyin yin su.
Gwamnatin ƙasar Nijar ita ce ta zuba makudan kuɗaɗe kusan kimanin miliyar 35 na sefa domin zartar da waɗannan ayyuka gyaran hanyoyin Yayya Dangona, wanda an ka soma tun ranar 15 ga watan Fabrairu na shekara 2020. Minista Moctar Gado Sabo ya ja hankalin ɗan kwangila na AGBTP da a gaugauta a ƙare cikin lokaci. Minista Moctar Gado Sabo ya isa hanyar Dogon Dutse, Birnin Konni, Tsarnawa, aikin da ma'aikatar Suma ke yin su. Akwai mutum 377 masu aiki ciki, akwai 'yan Nijar su guda 304, ayyukan da an ka fara tun ranar 15 ga watan Afrilu na shekara 2021, waɗanda ya kamata a ƙare cikin watanni guda 30. Aiki ya kai kashi 10.45 cikin ɗari. Mu ƙara shaida muku da cewa hanyoyin Dogon Dutse, Birnin Konni, Tsarnawa nan aiki yana tahiya daidai, wanda ma'aikatar Suma ce ke yin su. Zunzurutun kuɗi kusan miliyar 78 na sefa ne an ka kashe. Minista Moctar Gado Sabo ya kasance a hanyoyin Malbaza Damnu masu tsawon kilomita 33 da layin Nobi, ayyukan da ma'aikatar AGBTP ta ɗauki ɗawainiyar gina su, na an kashe kusan miliyar 14 na sefa. Yannan hanya Malbaza Damnu nan an makara saboda aikin ya kai kashi 7 cikin ɗari, wanda ya kamata a ce an ƙare su cikin watanni guda 18, har an yi wata 8. Nan minista ya ja hankalin ɗan kwangila da ai hattara ya bi ka'idodin da an ka gindaya. Na an ba minista bayani dalla-dalla kuma ya gamsu sosai, tare da samun cikakken bayani wanda ya horanta mishi da rai. Bayan gama dukkanin waɗannan ziyarce-ziyarcen nashi, ministan gine-ginen hanyoyin ƙasar nan tamu Moctar Gado Sabo ya jagoranci wata babbar haɗuwa inda ya gana da masu ruwa da tsaki cikin sha'anin da ya shahi ci gaban hanyoyi da gyara su, 'yan matsalolin da an ka hango, domin ganin an ɗauki ƙwararrun matakai an magance su cikin ɗan ƙanƙanan lokaci.
To masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah ya yarda, da zaran kun tarbe mu za ku ji Nana Zainabu Ahmadu ɗauke da wani sabon shirin.